Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ladidin Ƙauye. Kashi na 11 wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Italy ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Tana shiga ɗakin Humaid ma ya shigo, tunda ta shigo take kallon ɗakin kyau tsari ga kuma nerorin da aka kashe mai. Ta fita ce lallai wasu ban san zafin kuɗi ba. Humaid da gajiya ta rufe mai ya ce to uwar zaƙewa kya iya fita aiki sanar musu. Ko kallon inda yake ba ta yi ba ta shige bathroom wanka ta fara yi. Kasancewar akwai sabon sabulun wanka da sabbin brush da man goge baki. Sai da ta yi wanka sannan ta ɗauro awwala ta fito, ganin har bacci ya fara ɗaukar Humaid ya sa ta kurma uban ihu ta ce, "Wayyo na shiga uku." A firgice Humaid ya farka yana salati. Ganin Khadija ta yi shiru ya sa shi cewa komai aka haɗa da jaki sai ya ci kara. Zaro ido ta ce waye jakin ne kake kira da jaki? Murmushin takaici ta ce ɗan adam mai mai calaci babu komai ka san ba a cin bashi na. Mamakin ta yake yi da har take gaya mai maganganu san ranta saboda ta gan shi a kwance ba zai iya aikin ƙarfi ba yasa take yi mai wulaƙanci. Dariya ya sa lokacin da ya ɗaya kuma ya ce yaro bai san wuta ba sai ya taka. Ƙyale shi dai ta fara sallah, tana idarwa ta dubo Alƙur'ani da ta taho da shi ta fara rera karatu. Idon Humaid a lumshe kamar mai bacci ya buɗe ido yana sauraron karatun Khadija, ji yake yi kamar kar ta daina. Bayan ta kammala karatun ne ta miƙe ta yi wajen kayansu. Buɗe jakarta ta yi ta dubo atamfa, riga da siket mai adon flowers green za ta sa kayan. Ta tuna aifa Humaid na ɗakin. Juyawa ta ce malam za ka iya juyawa saboda zan sa kaya kar kuma a kalle ni ehe. Juyawa Humaid ya ce wannan banzan jikin naki me zan kalla, jikin da kowa ya gama ganin shi. Tana jin takaicin wannan kalmar amma akwai lokacin ramako. Ɗibar kayan ta ta koma bathroom ta sanya sannan ta zo tana shafa mai kasancewar garin da zafi kuma duk da sanyin AC gumi yake yi. Kwalliyarta ta yi a nutse sannan ya wuce dining table ɗin da aka kawo musu abinci, ganin cimar kamar ba irin tata ba yasa ta haɗe fuska tana riƙe ciki. Hango wayar tafi da gidanka ta yi ganin lambar su a kalanda ya sa ta ɗauka cewa ta ni fa ba zan iya cin wannan jagwalgwalan ba, a kawo min tuwo ko kuma indomi. Mutumin da bai gane mai take cewa ba ya ce ki bani minti ɗaya please ina zuwa. Zaro ido ta ce tabban za shi ma turancin bai gama bakinsa ba. Umai da ke ta dariya yana ƙarawa ya ce Ladidin ƙauye ‘yan mata. Haɗe rai ta yi ta ce wallahi ka bari don ban huce na ɗazu ba. Shiru ya yi don ya san komai za ta yi za ta rina za ta kuma iya aikawa. Lokin aka fara yi Humaid ya lallaɓa ya miƙe sai kuma ya tsaya ya ce sai ki je ki yi mai bayani. Khadija ce ta ce ban gane ba. Ba gane nawa turancin zai yi ba don na ga shi ma koyo yake yanzu haka ma kwakwalwarta ta fi tashi. Wucewa kawai Humaid ya buɗe ƙofar. Mutumin ne ɗauke da farantin abinci, buɗewa ya ga indomi ne a ciki. Godiya yau mutumin daga nan ya sauka ƙasa da tiran abincin. Samun waje ya fara loda indomi sai da ya cinye duka sannan ya tashi ya bar plate ɗin a wajen ya koma sama. Samun ta yayi ta rafka uban tagumi tana kuka ko kallon gun da take bai yi ba bare ta san ma ya ganta. Ta ji daɗin narkewa Bazoum ya wuce ce ya yi awwala ya zo ya gabatar da sallah, tunda ya sallah yake ta jero addu'a akan Allah ya bashi lafiya. Ita dai Khadija ta rasa me ke yi mata daɗi a duniya kasancewar ba ta rarrawa cikinta ko kaɗan. Miƙewa ta yi ta duba mai ɗan dama-dama Ta fara tutturawa ba dan ya yi mata ba. Tana gama ci ta ɗauki waya ta kira Momi. Cikin farin ciki Momi ta ce, "Daughter, da fatan kuna lafiya dai ko?" Ta ce, "Eh, muna lafiya lau. Amma Mom, yaushe za ku zo?" Momi tana murmushi ta ce, "Gobe insha Allahu muna zuwa, za mu wuce asibiti, amma za ku riga mu wucewa." To kawai ta ce. Shi kuwa Humaid dama can magana ba damun shi tai ba. Daga nan suka yi sallama da Momi. Dare na yi ba su ci wani abinci mai nauyi ba. Humaid na ƙoƙarin haihuwa gado ta riga shi. Hakura ya koma ƙasa ya shimfiɗa bargo ya kwanta. Washe gari bayan sun yi sallar asuba babu wanda ya koma, shirin tafiya asibiti suke yi. Bayan Humaid ya fito daga wanka ya duba jakar da Khadija ta loda mai kaya a ciki. Ganin gajerun wanduna ya sa shi salati ya ce, "Wato kin maida ni ɗan iska kenan ko?" Ci gaba ta da kwalliyarta, daga nan ta miƙe tana cewa, "To in ka shirya ni zan wuce." Umar ne ya ce, "Kin daɗe baki wuce ba, banza kawai, jibe ta haka kamar Salaha." Shiru ta yi saboda ba ta son wannan kalmomin da yake jifanta da shi, amma burinta lokacin ya zo. Yana gama shirin ya fice ko magana bai yi mata ba. Jita yana kiran Joseph a waya, da gudu ta fito tana tsaki. Ganin Humaid ya shige mota ya sa ta buɗewa ta shige da sauri. Wani katafaren asibiti suka nufa. Suna sauka ko shi Humaid ɗin sai da ya jinjina kyawu irin na asibitin. Suna zuwa aka tarbe su, ofis suka wuce domin ganin babban likita. Suna shiga suka ci karo da wani mutum, fari ne dogo. Yana da jiki amma ba sosai ba, yana da baƙin gashi da kuma gashin baki wanda ya fito da tsananin kyawun shi. Kallon Humaid yake kallo, "A ina na taɓa ganin ka?" Humaid ne mai sallama, mutumin ne miƙa Humaid hannu, can kuma mutumin ya ce, "Na so na san ka, ko ba kai ne Humaid Abdullahi ba?" Jinjina kai Humaid ya yi ya ce, "Ni ne, kamar na taɓa ganin ka a lokacin da za mu buɗe asibitinmu." Tunani mutumin ya can kuma ya ce, "Ai daɗin ka abokina ne sosai kuma ya yi min bayanin komai, to ya jikin naka da sauƙi?" Humaid ya ce, daga nan ya fara yi mai tambayoyi. Likitan ne ya kai duban shi ga Khadija ya ce, "Wannan iyalinka ce?" "A'a," Humaid ya ce, "ƙanwata ce." "Ok," doctor ya ce, "please za ki iya ba mu waje. Akwai wata magana da nake son mu yi." Maganar ta doki Khadija. To kawai ta ce ta fice daga ofis ɗin. Ta samu waje ta zauna tana zuba uban tagumi. Zuciyarta gaba ɗaya ƙuna take, mai ke ta rasa me ke yi mata daɗi, amma babu komai. Doctor ne kai duban shi ga Humaid ya ce, "Ya kamata ka sani akwai aikin da za mu yi maka kuma yana buƙatar nutsuwarka. Gaskiya ko kana da mata sai dai ta yi haƙuri har na tsawon wata ɗaya, kasancewar aikin na buƙatar kulawa." Cikin farin ciki Humaid ya ce, "Doctor, ashe zan warke?" Daga nan suka fito. Doctor ya nuna mai ɗakin da zai shiga ba tare da ya yi wa Khadija magana ba. Ya shige ɗakin yana murmushi. Ita kuwa Khadija da ta ga ba ta da muhimmanci ya sa ta koma masaukinsu. Zama ta ta dinga rusa kuka kamar wacce aka yi wa mutuwa. Haɗa kayanta ta shiga yi tana surutai da alamu ranta ya ɓaci sosai. ATM ɗin shi ta ɗauka ta ɗauki jakarta ta yi waje. Rasa yadda za ta yi ta yi, zuciyarta ce take ce mata ki koma Najeriya kawai. Haka kuwa aka yi, ta ɗauki shawarar zuciyarta. Mutumin da ke jigila da su, wato Joseph, shi ta kirawo a waya ta ce mai dan Allah ya zo ya kai ta airport. Ce mata ya yi ai sa Alhaji suna hanya, me za ta yi a Najeriya? Cikin zakuwa ta ce kawai fayil na maganin Humaid aka manta, kuma ala dole sai da su za a yi mai aiki. Ce mata ya to bari ya kirawo 'yan airport ɗin ya ji ko jirgin Najeriya ya tashi. To ta ce mai dan burinta ta ganta a ƙasarta. Yana kira ya ce mata nan da minti 30 za su tashi. Cikin hanzari ta je ta tarkato kayanta ta fito ta kullo ɗakin. Barin makullin ta yi a hotel ɗin suka wuce filin jirgi ita da Joseph. Lokacin da suka isa ana kiran Najeriya, da gudu ta shige, kasancewar yanzu harkar banki ake yi, ta biya kuɗin komai tintini. Duba lokaci ta yarda ga agogon da ke ɗaura a hannunta, ƙarfe 10:23. Jin jirgin zai tashi ya sa ta yin addu'a, can kuma ta ja hawaye. Ya fara cewa, "Ku yi haƙuri Momi, ba a san raina na dawo ba, amma babu inda na iya saboda baƙin cikin da Humaid ke ƙunsa min.
Bayan wasu mintuna jirgi ya sauka bayan 'yan awanni. Murna da kuma da na sani fala cikin Khadija saboda tana ganin kamar bata yi wa su Momi adalci ba. Tana sauka ta cire SIM card ɗinta ta sai wani, wannan kuma ta sa a jakarta. Direct gidansu ta wuce, wato gidan Humaid. Ganin mai gadi na nan ya sa ta farin ciki. Knocking ta yaɗa da sallama cikin gaggawa mai gadi ya buɗe mata. Yana cewa, "Hajiya, sannunku da dawowa, yau wata ce." Ta shige ciki, mai gadi ya fara, "To ina Humaid ɗin?" Ta ba shi da mai bashi amsa ya sa shi yin shiru. Da katuwar jaka ta fito saboda ta ɗibo kayan abinci, su katan ɗin Indomie da kuma su Maggi Star da man gyaɗa duka ta loda a jakar. Mai gadi na ganin ta da dirmemiyar jaka ya sa shi zaro ido, amma ba batun magana ficewa ta yi ba tare da ta ce ga inda za ta je ba. Banki ta je ta ciro kuɗi masu yawa, daga nan ta dawo gida. Mai da jakar ta yi tana aiki. A can ƙasar Indiya kuwa, tunda Momi suka sauka take gwada lambar Khadija, shiru a kashe. Daddy ne ya kira Joseph ya ce ya kai su hotel ɗin da Khadija suka kama ɗaki a can. Joseph da jikin shi ya fara sanyi ya ce wa su Daddy, "Wannan madan ɗin yau ta tafi Najeriya." Daddy ya ce, "Me?" cikin kiɗima. "Ya aka haka ta faru? Mai kuma ya faru?" Momi da bata wuyar kuka ta ce, "Wallahi Humaid ne sanadi, dama ba son ta yake ba, shine ko rayuwarta ta salwanta ba shi da matsala." Tana kuka tana magana Daddy ne ce, "Joseph, mu wuce asibiti ɗin kawai." Mota suka shige suka nufi asibitin, da isar su sun yi sa'a. Wannan daktan yana ofis ɗin shi. Suka wuce, bayan sun gaisa ne suka ce, "Ya mara lafiyan yake?" Da sauƙi, dakto ya ba su amsa tare da shaida musu ɗazu aka yi aiki kuma akwai alamun nasara, masha Allah suka ce. "Yanzu ina yake?" Dakto ne ya ce, "Yana room 3, amma na ga ban ƙara ganin ‘yar uwar nashi da suka zo ɗazu ba." Lokacin ne Momi ta ce, "Matar shi ce," Dakto ne ya ce, "Amma shi ne ya ce mun ba iyalin shi ba." Daddy ne miƙe suka fito da su Momi da kuma dakto. Room ɗin aka nuna musu suka shige. Ganin shi kwance yana bacci ya sa Daddy daka mai tsawa ya ce, "Ina ka kai Khadija?" A razana ya tashi ya ce, "Daddy, yaushe kuka iso?" Babu wanda ya kula shi don haka ya shiru. Can kuma ya ce, "Ai ta koma hotel." Daddy da ya ga Humaid na son raina mishi hankali ya ce, "Hotel ɗin ubanka." Momi ce ta ce, "Ni dai yanzu damuwa ta lambar Khadija kuma gashi a kashe." Kiran lambar Jalal suka yi, yana wajen aiki, ya ce bai ganta ba. Rasa ya za su yi suka yi saboda halin da marainiyar Allah za ta shiga. Haka suka yi kwana 3 a daddafe daga tunaninsu Khadija tana gidanta. A kwana na 5 ne aka sallame su kasancewar Humaid ya ji sauƙi sosai, gobe za su dawo Najeriya. Tunda suka koma hotel Humaid ya shiga damuwa dan ya san in dai ba a ga Khadija ba to shi ma ya ɓata, dan wallahi sai su Momi sun ci mai mutunci fiye da tunani. Washe gari suka yi shirin zuwa Najeriya, jirgin sassafe suka bi. Sun sauka lafiya, daga saukar su gidan Humaid suka wuce. Mai gadi ne ya ce, "Hajiya fa jiya ta bar gidan nan saboda na ga ta loda kaya a wata katuwar jaka. Ta shiga motar ta, ko magana ba ta yi ba ta shige." Momi ce ta zaro ido ta ce, "Yanzu fargabar da Khadija take jefa mu yayi kenan." Daddy cikin ƙunar rai ya ce, "Kai ku zo mu wuce, duk inda za ta je ta je, za ma ta dawo da kafarta." Momi na kuka tana kiran sunan Khadija, gashi wayar ta ba ta shiga. Humaid kan ya kasa magana don ya san kaɗan suke jira su fara balbale shi da masifa. A motar Humaid suka wuce can unguwar su Momi. Suna sauka Jalal na shigowa, yana ganin su ya ce, "Ina Khadija fa?" Momi ta shige ciki da alamu kukan ne zai kubuce mata. Shi kuwa Daddy cewa ya taɓata. Jalal da ya tsaya kamar gunki ya rasa takamaimai amsa ya ce, "To ni kam yaya Humaid, ina Khadija?" Wani mugun kallo Humaid ya yi wa Jalal, daga nan ya shige ciki. Damuwa iya damuwa sun shiga sosai, amma shi Humaid bai damu sosai ba kasancewar ba damuwar shi bace. Daddy da ya ga abin babba ne dan yau da dawowarsu kwana 3 ya ce wa su Momi su shirya su je ƙauye ko tana can. Momi ba ta yi wata kwalliya sosai ba ta fito suka wuce ita da Daddy. To uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.
Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin ciki kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam.